Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 52. Washe gari da safe shine ya zo ya ɗauke ta suka je asibiti, aka duba ta. Daga can suka ɗauko Umman Kyamarin da aka sallama suka maida ta gida. Ya rage Ummansa ce kawai a asibiti. Ita ma dai ana shirye-shiryen fitar da ita ne waje. Daga gidansa gida ya dawo da ita ya wuce ofis. Don yana son ta dawo gidansa, amma Ummansa yake son ta farfaɗo tukunna. Idan ba ta farfaɗo ba, waje za su fita da ita. Ba zai so barin Amal ita kaɗai ba, kuma shi ya sa ya bar ta a gidan tukunna. Ana ta shirye-shiryen fita da Hajiya Maryama da take neman share sati 2 a kwance. Har ta shiga na uku, sai ga shi kwatsam Allah ya farfaɗo da ita. Ba tare da ta samu shanyewar rabin jikin da aka yi tsammanin ba. Umman Kyamarin farin cikinta na dawowar 'yarta daidai ya sa ba ta san lokacin da ta rinƙa rawar jikin zuwa asibitin ba. Shi kansa ya shiga wani irin yanayi na farin ciki da samun nutsuwa tare da godiyar Allah. Hajiya Zainab ajiyar zuciya ta yi tare da jin wani abu da ya tsaya mata a ƙirji. Ya faɗa mata ba tare da ta san menene ba. A lokacin da Amal ta sanar da ita umman tasa ta tashi. Sai da ta kwana ta wuni da tashi kafin suka ɗungumo 'yan gidansu suka zo suka duba ta. Sai kallon kallo ake yi da juna. Babu ta cewa, saboda ita kanta Hajiya Maryama ɗin, tun da ta tashi ba ta son magana, don ƙirjinta bai daina ciwo ba. Allah ya sani sun ci amanarta da suka ha'ince ta da wannan lamarin. Da ba don Amal na da cikinsa ba kenan da haka za su rufe ta ya mutu ko kuma ita ta mutu ba su samu wani jinin ba. Sallamar ta aka yi daga asibitin kai tsaye ya ɗauke ta a motarsa ita da Amal, wadda yau ba zai iya kwana bai ji ta a jikinsa ba. Da yake shi ne yake driving motar da kansa daga asibitin Amal ce a gefensa gaba, sai Hajiya Maryama ɗin a baya, tare da Umma da ke jin tsananin farin ciki, saboda har ta fara fidda rai ga tashin 'yarta. Tana duban yadda za ta yi rayuwa ita ɗaya bayan sun saba duka rayuwarsu a tare da sauran abubuwa. A gaban motar Aƙil waiwayowa ya kalli Amal da ta yi wani iri saboda hanyar gidansa da ya nufa. Ba ta taɓa zuwa ba, kuma ba ta da sha'awar zuwa, saboda ba ta son hayaniyar fitinar duka 'yan gidan. Idonsa ya ɗan zuba mata ya mata wani kallon tarairayarta. Ta sake ɗan narke masa fuska alamar ita gida zai kai ta, idan ya ajiye su ko kuma Ahmad ya zo ya ɗauke ta. Mai da kansa ya a hanya saboda yadda take narke masa idanuwanta kansa. Juyawa yake yi. Hannu ya kai fuskarta ya matsa kumatunta kaɗan a hankali. Yana ɗan girgiza mata kai cikin kulawa alamar a'a. Ga abin da take nufi na komawarta gidan maminsa. Hajiya Maryama da ta zama kurmar ƙarfi da yaji, tana ganin abin da yake faruwa ta mai da kanta a hanya zuciyarta na bugawa. Tana ƙoƙarin daurewa kanta. Umma kuwa da bakinta bai cika shiru ba akan zance baki ta ɗan sake tana satar kallon su. Saboda kamar da alamar gabaki ɗaya Aƙil ya manta da su a motar. Har suka isa gida idanuwansa rabi a hanya rabi a kan matarsa da ke gefensa. Ita kanta Amal ɗin duk ta bi ta narke sai rikita sa da idanuwanta take yi. Umma da ƙyar ta ga sun isa gida kar su saka zuciyar 'yarta ta ƙara bugawa. Yana fakin harabar gidan suka fito motar Umma ce da Hajiya Maryama suka yi gaba zuwa sashinsu. Shi ma hannunta ya riƙo jikinta na sanyi da zuwanta gidan. Don ba za ta iya masa rigima ba ne saboda ummansa da babu lafiya. Kai tsaye bayan su Umman suka bi har lokacin yana riƙe da hannunta, saboda ya san tana cikin wani ɗan yanayi na zuwanta cikin ahalinsa. Suna ƙarasowa falon su Umma har sun zauna Jamila da Habiba masu aikinsu, har sun fito suna wasu Hajiya Maryama sannu da jiki, da kuma dawowa gida. Shigowarsa ya sa suka bar falon bayan sun masa barka da shigowa. Suna satar kallon Amal da hannunta yake cikin nasa, ba tare da ta ji komai ba a gaban iyayensa. Zaunawa suka yi har lokacin tana gefensa don har ga Allah ba ta sake ba. Ba ta san me za ta yi ba a gidan. Mufida ce ta yi sallama ta shigo jikinta da murya a matuƙar sanyaye. Kallonta Umma ta yi lokacin da ta ƙaraso cikin falon ta zo gefen Aƙil. Tana satar kallonsa da Amal da ke gefensa, wadda ko juyowa ba ta yi ta kalle ta ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Daddy, barka da dawowa." Ɗagowa ya kalle ta a natse kafin ya amsa kai tare da tambayar ta dalilinta na ƙin zuwa makaranta. Shiru ta don ba ta san me za ta ce ba. Amma kuma ba za ta iya fita ta je makaranta ba cikin ƙawayenta da suka gama saninta da ɗagawa. A matsayin 'yar daddyn ta ƙwalli ɗaya 'yar gatan gidansu ta ko'ina.
Amma yanzu lokaci ɗaya kowa ya ji ita 'yar tsintuwa ce. Za ta ce ko ma 'yar da aka samo da inda ba a da masaniyar iyayenta. Tabbas, shigowar idon Neras rayuwarsu wata babbar mummunar jarabawa ce da masifa. Rana ɗaya lokaci ɗaya sun shigo rayuwarsu sun lalata musu komai. Sun tarwatsa su, sun raba umminta da mijinta da duk abin da ta yi ne a kansa. Sun tona mata asirin asalinta da bata sani ba, kuma ba don shigowarsu rayuwarsu ba, da wannan sirrin ta tabbata ba zai bayyana ba. Za ta ci gaba da zama jinin mahaifinta da mahaifiyarta ba tare da kowa ya sani ba. Ga shi yanzu sun raba su da komai sun karɓe wa kansu. Shirunta ya sa Umma kallonta ta ce, "Ko kin haƙura da karatun ne?" Shiru ta sake yi. Hajiya Maryama da bata saka musu baki ba juyowa ta yi ta zuba wa Mufida ɗin ido. Tana juya girman son da ta yi wa Mufida ɗin tsawon shekarun nan, saboda tunanin ita ɗin jininta ce. Shin haƙƙin halinta ake gani ne a kan ta ce tana son su haihu, shi ne suka yi mata hakan? Sun haɗa ta da aikin wahalar ɗawainiya da son wacce ba jininta ba? Ba ta haɗa komai da ita ba. Mufida kuwa ganin Hajiya Maryama na kallonta tana tunani ya sa jikinta sake sanyi, saboda ta san a yanzu matsayinta da ke zukatansu ya canza. Har shi Dadin, wanda a yanzu yake da jininsa na gaske daga wacce yake ganin ya fi kowa son ta a duniya. Miƙewa Hajiya Maryama ta yi ta nufi hanyar bedroom ɗinta. Ta shige ta bar su a falon, ita ma Umma miƙewa ta yi ta nufi nata ɗakin. Duk da ta so tambayar ko Amal ɗin ta tare ne ba su da labari. Amma kuma ganin yadda Amal ɗin take zaune a gefensa ba ko space, ya sa ta kama bakinta ta shige. Mufida kuwa so take yi ta ba wa Dadinta haƙuri a kan laifinta. Amma sam har lokacin bai ba ta fuskar hakan ba. Tun da abin ya faru fushi mai tsanani yake yi da ita. Duk da ba wai baya amsa gaisuwarta ko wani abin ne daban ba. Kallon su Amal ta yi tare da ɗan maraice fuska, a hankali ta ce ya kai ta gida. Kasancewar Mufida na gurin ya sa bai taɓa fuskar ta ba, saboda duk abinsa tarbiyyar da yake son 'yarsa ta zamo a kai daban take. Amma ashe Bilkisu ta gama ɓata masa tarbiyyarta. Miƙewa ya yi suka bar falon, ya nufi mota suka shiga suka bar gidan. Idon Naira suka nufa, suna zuwa ta sauke ajiyar zuciya a ɓoye. Saboda ba ta san ta yaya za ta iya daɗewa a can gidan ba. Jin ta ta rinƙa yi a takure, saboda ba sabo ba kusanci a tsakaninsu. Don ma yanzu an samu ana haɗuwa ba tare da an yi tashin hankali da masifu ba a tsakaninsu. Bai shiga ba, yana ajiye ta ya juya ya ce zai dawo anjima su tafi. Ba tare da ta gane abin da yake nufi ba suka yi sallama ta shigo ciki ya wuce. Hajiya Zainab da take tunanin yacce za ta tambayi Aƙil idan ya tafi da Amal ɗin kenan, ko kuma zai ba su ita sai a ɗan yi shirin tarewar. Tana wannan tunanin Amal ta shigo suka bi ta da kallo. Momin na sake fuska tare da sauke ajiyar zuciya. Don gaskiya za ta so ya bari a yi shirin tarewar ko babu bikin komai. Don daman kam ta haƙura da maganar wani biki, don ba za ta so a yi wani taron komai ba. Amarya na yawo da ciki a gabanta. Siddi ce ta kalle ta lokacin da take zama tana cewa Bilkisu ta kawo mata drink mai sanyi. Ta ce, "Amal, na ɗauka ya tafi da ke shi kenan sai dai mu zo kawo kayan amarya daga baya." Drink ɗin da Bilkisu ta kawo mata ta fara karɓa ta buɗe ta sha sosai. Kafin ta ajiye tana kallon Siddin ta ce, "Wane kayan?" "Kayan amaryar Aƙil Asad mana." Siddi ta ba ta amsa tana juyowa. "Momi, ki ce ta daina, ba na so fa." "To ai gaskiya ta faɗa Amal, don ni ma na ɗauka sai dai na biyo ki da kayan jerenki." Ɓata fuska ta yi tana yin shiru tun da Momi ma ta shiga zancen kuma ai shi kenan. Miƙewa ta yi ta wuce bedroom ɗinta ta yi alwala ta zo ta yi sallah ta sauko suka ci abincin rana. Ta koma sama ta tuɓe ta hau gado ta fara bacci cikin kwanciyar hankali. Ba ta farka ba sai yamma, lokacin ba kowa a gidan sun fita. Don haka wanka ta yi jikinta ya ɗan sake ta yi sallar la'asar ta sauko ta ci abinci. Tana chatting sama-sama da wata course mate ɗinta da ke mata maganar karatu fa ya yi nisa sosai, ya kamata ta fara zuwa. Ajiye zuciya ta sauke kawai saboda karatun neman zame mata wahala yake yi, saboda cikin. Amma dai haka za ta daure ta ƙarasa tunda suna final semester ɗinsu. Sai bayan magariba su Momi suka dawo. Salloli suka yi suka haɗu cin abincinsu su duka. Ko farawa ba su yi ba hancinta ya shaƙo mata ƙamshin mijinta a kusa.
Tana ɗago idanuwanta suka sauka cikin nasa. Yana ƙarasowa ya ja kujera kusa da ita a hankali ya zauna. Yana gaida maminsa da Uncle Lulu. Siddi ma gaida sa ta yi tare da Anty Farida. Sai Fahad da ya dawo gurinsa yana gaida sa. Amsawa ya duka idanuwansa a kanta. Ta ɗan ɗauke idonta daga kansa saboda su Momi da ke gurin. Ƙasa-ƙasa ta ce masa welcome. Amsawa ya yana kallon abincin gabanta da ta zuba kaɗan ya ce, "Kin ci abincin yamma ne?" Girgiza masa kai ta yi a hankali tana ɗan neman narkewa. Amma kallon da ya mata ya sa ta fasa narkewar don zai iya kai hannunsa gare ta ko yaya ne a gaban mutanen. Zuba masa abinci ta yi daidai yadda ta san zai ishe sa kafin ta sake zaunawa. Maimakon ya ci abincin sai ya zuba mata idanuwansa kawai yana kallon yacce take tsakurar nata abincin. Alamar ba wani yacce take son cinsa ba ne, kawai ci take yi. Uncle Lulu ne ya fara barin gurin ganin abin da yake faruwa. Yana miƙewa Mamin ta miƙe don Aƙil ya fara neman saka ta kunyarsa. Siddi da Anty Farida ne suka zauna ganin ƙwaf har sai da ya gaji ya karɓe spoon ɗin hannunta ya ajiye yana cewa, "Ki bar shi haka, je ki ki shirya ki zo mu je ki ci abinci." Kallon sa ta za ta yi magana ya ɗora yatsansa a bakinta yana cewa, "Just go get ready." Miƙewa ya bar gurin ba tare da ya ci komai ba. Gurin maminsa ya dawo ya kalle ta ya kalli Uncle Lulu ya faɗa musu kai tsaye Amal za ta tare yau gidansa. Shiru suka yi suna kallon sa. Uncle Lulu ya ce a bar maganar tarewa yau, a bari a saka time, saboda ba su damar shiryawa da dai sauransu. Ita ma Hajiya Zainab abin da Uncle Lulu ɗin ya ce ta ce Aƙil ɗin ya duba saboda suna buƙatar mata shiri gaskiya. Kuma suna buƙatar ya ba su damar gyara mata inda za ta tare ɗin. Shiru ya yi na minti ɗaya kafin ya ɗago ya kalle su su duka ya ce ba ya buƙatar komai na wani kayan tarewa. Amma tunda suna buƙatar time za su iya kai mata komai nata gidan karatunsa zuwa next week. Idan masu sauya komai na gidan sun gama sauyawa, an gama tsara komai sabo a gidan. Daɗi Hajiya Zainab ta ji har da saka masa albarka. Da kansa har tsawon lokaci. A nan ma ya yi sallar isha'i tare da Uncle a waje, suna dawowa ya fidda wayarsa. Ya kira Amal ya ce ta sauko su tafi. Shiru Hajiya Zainab da Uncle Lulu suka yi suna kallon sa. Hajiya Zainab sake da baki saboda ba ta gama fahimtar mai yake nufi ba. Ita kanta Amal kasa saukowa ta yi saboda ba za ta iya tsallake su Uncle da Momin ba. Ta bi su su fice gidan ba bayan ta san ba lallai ya dawo da ita a yau ɗin, ƙila sai gobe. Firar da suke ya ci gaba da yi musu amma Hajiya Zainab bakinta ya mutu. Uncle Lulu ne ke da ƙarfin halin ci gaba da firar. Har lokacin ya sake ja ya kalli maminsa ya ce mata zai tafi. Miƙewa tsaye yana kallon time ya sake kiran Amal ɗin, wacce ta kasa ɗauka, tana ƙoƙarin kashe wayar Momin ta shigo ɗakinta. Ko kallonta ba ta yi ba ta ce ta je Aƙil na kiranta zai ba ta saƙo wai. Ficewa ta yi ba ta tsaya jiran amsar Amal ɗin ba. A sanyaye Amal ɗin ta fito ta sauko ƙasa, Uncle ne kawai da Aƙil ɗin. Shi ma yana ganin saukowarta ya yi wa Aƙil ɗin sai da safe ya wuce. Tana tahowa cikin sanyi sanye da doguwar riga da doguwar hijabi har ƙasa ta sallarta. Da ta gama ba ta cire ba tun ɗazun da ta yi. Ɗan ɗauke idanuwansa ya yi daga kanta yana riƙe murmushinsa. Don yadda take tafiyar a cikin sanyi ma kashe sa take yi. Tana isowa ko magana ba ta yi ba ya kama hannunta suka fice yana cewa yunwa yake ji. Mota suka shiga don ita ma yunwar cin abinci tare da shi take ji. Don haka kai tsaye Al'amin ya kira ya ce a yi musu odan abinci. Can gidan su Umma suka fara zuwa, kai tsaye sashin su Umman suka nufa. Tana riƙe da hannunsa don ta kasa sabawa da yanayin da take ji idan za ta fuskanci su Ummansa. Suna shiga falon su Umma dukansu suna zaune har da Mufida da take kwana a nan tun da Bilkisu ta bar gidan. Saboda a can sashin daga ita sai masu aikin Bilkisu ɗin da already an sallami ɗaya saura ɗaya. A kan hannunsa da Amal take riƙe da shi Hajiya Maryama ta sauke idanuwanta. Tana kasa cewa komai, zuciyarta na harbawa. Amma dai ta danne ta ɗauke idonta. Umman Kyamarin kuwa kallon Amal ɗin ta ƙara yi bayan ta ga hannunsa a riƙe. Ta ga ba alamun jin komai a tare da ita sai ta haɗiye zancenta ita ma. Ƙarasowa suka yi shi ne ya fara gaida su Umman tare da tambayar jikin nata. Kafin ya kalli Amal da ta koma kamar mai koyon magana ya mata alama da ido.
A kan ta gaida su Umma. A hankali ta buɗe baki cikin natsuwa da sanyinta ta gaida su. Tare da tambayar jikin Ummansa, kamar yadda ta ji ya tambaya ɗin. Shiru Umman ta yi ba tare da ta amsa ba. Ta kalli Umman Kyamarin ita ma kai tsaye cikin natsuwa ta gaida ta. Tana kallon Aƙil ɗin alamar gaisuwar nata ya yi. Gyaɗa mata kai a hankali ya yi yana ɗan sake mata murmushin jin daɗin hakan. Umma ƙuri ta yi tana kallon Aƙil da yau gabaki ɗaya mamakin abubuwansa take yi. Don su ba haka suka san sa ba. Kamili natsatstse suka san sa da alkunya. Amma yanzu wasu abubuwa take gani a tare da shi. Kamar wanda ya tashi a ɗan iska, ga Amal da take maƙale a gefensa kamar mai tsoron mutane. Mufida miƙewa ta yi ta shige ciki kamar wata munafuka. Saboda idan tana ganin Amal da daɗin ta ji take yi kamar zuciyarta na ɗaukar sabon ciwo. Zama suka yi sama-sama ya sake jin Umman kafin suka miƙe ya musu sai da safe. Za su wuce. Ya sake kallon Amal cikin kulawa ya ce, "Ki ce musu sai da safe." Juyowa ta yi ta sake yi musu sai da safe ita ma kafin suka juya suka fice. Suna fita Umman Kyamarin da ta kasa rufe baki da mamaki, ta juyo ta kalli Hajiya Maryama da ta gama shiga yanayi na abin da ya fi ƙarfin mamaki. Cikin mamaki mai girma Umma ta ce, "Wace sabuwar rayuwar kuma za mu fara gani yanzu? Me nake gani yarinya kamar cingam ta manne jikinsa kamar mu ne Bilkisu da ta tashi kashe ta?" Hajiya Maryama da ba ta da ta cewa saboda ƙarfin tunaninta da lamarin neman yi, numfashi kawai ta sauke tana cewa, "Ki shirya ganin fiye da wannan ma Umma, tunda 'ya'ya sun taso a hannun ɗan Daudu da idon Naira." Su Amal kuwa suna fitowa mota suka nufa suka fice daga gidan. Ya nufi gidan karatunsu. Ko da suka isa, Al'amin ya kawo abincinsu har ya jera ya yi tafiyarsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.